Madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. A birnin Jos na Najeriya, wasu matasa suna jan hankalin al'umma bisa yadda suke sarrafa itatuwa zuwa kayan amfani da kuma ƙawa. Matasan suna amfani da injinan zamani wajen yin turame da cokula da sauran kayan kicin da na ɗaki masu ban sha'awa a matsayin hanyar dogaro da kai. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Ganin cewa aurenta ya karato, Malama Aisha har ta fara tanadar kayan aikace-aikacen gida. Sai dai ita ta fi son kayan gida nau'in akushi, wato waɗanda aka sassaƙo daga itace, koma bayan kaya irin na robobi ko tangaras ko kwanuka da aka saba amfani da su.
Abu ne wanda yake tafiya, komai yana tafiya da zamani ne. To duk abin da dama ke tafiya da zamani, kaga dole mutane su so shi, kuma abu ne tun kakanni da kakanni akushin, kuma abu ne mai kyau da mutane kowa yake sha'awar shi, saboda haka ni ma ina so.
Amfani da kayan aikace-aikacen gida da na adon ɗaki nau'in akushi wanda aka sarrafa daga itace yana daɗa samun karɓuwa wajen mata. Dalilin kenan da ya sa buƙatarsu take daɗa ƙaruwa a masana'antu da ake ƙera su kamar irin ta Malam Abubakar da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Kaman a Najeriya hakan nan zaka ga mafi yawancin masu siyan shi ma zaka ga doktoci ne na asibiti. Za su ce a su a musu komai nasu na ice kawai, bai da wani ciwo a jiki kaza kaza haka. Zaka ga manyan mutane suna gaskiya suna siyan shi sosai sosai. Wa kaman 'yan boko da masu kuɗi, sai kuma ainihin da 'yan wanda suka ɗan yi zamani da iyaye dai sun san darajar shi gaskiya.
A wannan masana'anta tasa ana ƙera ababen aikace-aikacen gida kama daga cokala, farantai, akushi har zuwa turmi.
Kaman dai na farko mun ɗauko ice muka zo aka sauke, akwai table saw da za mu yi amfani da shi mu yayyanka. To in mun yanka, sai mu ɗaura a mashin kawai mu gama. In an zo a goggoge da hannu kamar inda wani yaro ɗazu yake a nan, sai a zo a shafa mai so a mai polish don yayi ƙyalli kamar wasu za a musu. Amma wasu mafi yawancin 'yan bokon ba sa so a shafa mai mai ma kwata-kwata, sai su ce a ba su, sai su je su shafa man gyaɗa su ci gaba da amfani da shi.
Sai dai cikin dalilan da ke barazana ga sana'ar sassaƙa kayan aikace-aikacen gida da na ado ɗin irin na su Malam Abubakar, akwai ƙarancin itatuwa a daji wanda sai an samo su ne sannan wannan sana'a za ta yiwu.
An kashe bishiyoyin gaba ɗaya inda ka san tirela-tirela. A lokacin da Turawa suka shigo suna iban icen, za ka samu ana fita da sama da tirela 50 daga Nasarawa, 50 daga Benue, 50 daga Plateau, 50 daga Bauchi. Kamar ana kaiwa China, ana kaiwa wannan Lebanon ɗin nan, duk su ne suke marketing ɗin icen, sun kashe su. Kaga za a yi order daga Chadi, daga Niger, daga Kamaru, daga Ghana, daga makama irin su akushin nan. Amma in ka ba da time ƙarshe a zo ana yau gobe yau gobe, sakamakon babu itacen shine matsala.
Duk da haka Malam Abubakar yakan ƙoƙarta ya shiga daji ya samo itace domin ya biya wa abokan cinikinsa buƙatu. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.